Littaqwa. Allah ce kai umarni ga iyalanka su yi sallah, ka koya musu jimiri akan sallah. Kar in tambaye ka ka ce min wai ka je kasuwa ne ka nemo ma iyalan naka abinci ko ka je gona. Allah ya ce ban tambaye ka arziki ba, arzikinka ba yana hannunka ba ne. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da 'ya'yan naku, a wani waje ce shi ke azurta ku da 'ya'yan naku gaba ɗaya. La nas'aluka rizqan. Ban tambaye ka ce ka je neman abinci ba. Nahnu narzuqukum, ni ke azurta. Zaka samu mutum yanzu tun safe ya fita, ba zai dawo ba sai cikin dare. Iyalan sun sallah, ba su yi sallah ba, ƴaƴan sun wai mata ya bar wa tarbiyya a gida. Mace ya ce ba tarbiyyan gidanka, to madalla. Ita kanta tana buƙatar tarbiyya, ita kanta tana buƙatar tarbiyya. Yanzu amma mace ne zaka ce sai da ta gama cika da ilimin da ya kamata ta sani sannan ake aurar da ita. Yanzu in ka bi baya, na sha haɗu da mace shekara 50, ta kai shekara 50, 40, 60, aka rama kan lawo, wallahi wankan janaban nan wallahi shirme kawai ake, shirme kawai ake. To saboda da yawa ita mace ba ta daɗewa hannun iyayenta. In ka duba irin daɗin nan, shekara 12, 13 an aurar da ita. Wannan ko izu 10 ta yi a makaranta. To shi kuma miji yana ji da abin da zai je ci, ya je kawo musu na abinci. Ina ga lokacin da za a karanta, da za a karantar da su. To haka yake, Malam Ibrahim. Saboda haka duk wanda ya bijire daga ambaton Allah, baya ambaton Allah, ya kauce wa zikiri.
Kamar jawabin da kai ma, ko magariba ko isha'i ko subahi, duk lokacin da ibada ta yi, ka je kai naka ko kafin kai naka tashi sallah.
Na'am.
Ai yayi.
Eh, yayi, amma babu makawa fa ka ɗibi wasu sallah da za ka riƙa yi. Mun karanta ya da farida ko? Lalle babu makawa ka samu sallar da za ka riƙa yi fa da iyalanka kana musu jami'i. Salloli biyar ka je kai ta yi a waje fa bai taso ba. Ka ɗibo sallah saboda wajibi ne ka karantar da iyalanka. Wa amur ahlaka bis salati. Allah ya ce kai masu umarni da sallah, ka koya musu ibada. Lokacin da za a aura maka ita, an ce da kula da mene? Addini sharadi ne, yana daga cikin rukunnan aure fa, sharuɗa da ake ba mutum yana cikin sharaɗi. In sharaɗin nan ku ya karya fa, aure fa na tangan-tangan, har a wajen Allah ingancin shi na tangan-tangan. Ya zauna wani iri ba a sha matsalolin mutum, mace-macen aure, duk wannan yana daga ciki da yawa. Sai ka fita ka je ka fita nemo musu, ba ruwanka da ibadansu. Idan mace ba ta yin addini da kyau, ba ta ibada da kyau, ba ta tsarki da kyau, ka duba mas'alar kawai tsarkinsu da halin da suke shiga na al'ada kawai, shi kanshi ba ƙaramin karatu ba ne, ba ƙaramin karatu ba ne. Ko jiyan nan wallahi akwai take ce min na ƙaru sosai da wannan karatun da ka tura. Wallahi al'azim, da yawa matan yanda ake musu karatun a fikin ba mu san irin malaman da suke karanta da su a islamiyyan ba. Kawai malami da ya ɗan ji larabcin shi ba zai je gaban shi kawai da ya haddace Qur'ani ya zo ya tsaya gaban yara kawai yana karantar da su ta hafiz, ya ɗan ji ɗan larabcin shi, ɗan nurin yaƙin ɗin shi, kawai sai ya taso wai shi ma zai riƙa karantar da mata addini. Maimakon ya tsaya abin da ya takasu da shi karatun Alkur'ani, ya karantar da su su tafi abu a su je makarantar fiqh a karantar da su fiqh. Yanzu da yawa mata yanzu kawai al'ada na saba masa kawai za su ƙara kwana 15 ne kawai, ya ce ta zama kwana 15, yana saba mata daga yadda ta saba gani ya ƙaru, kawai za ta yi intizarin kwana 15 ne kawai ta zama ba sallah ba salati, la saddaka wala sallah. To wannan kaɗai ya isa talauci ya zo gida. Wato dalilan sabubban da suka jawo mana matsaloli malam suna da yawa, amma mafita ƙwaya ɗaya ne: kowa ya farka da kowa makaranta. Yanzu karatun da muke a nan ba shi ne karatun da zai mayar da ku malamai ba, tsakani ga Allah kawai. An gane Hausa? Wannan karatun da muke yi ba zai mayar da ku malamai ba, wannan zaburarwa ne kawai. An fahimta? Mu yanzu kamar muna lecturing ne, zaburarwa ne. Yanzu idan mun tafi da daddare sai ka ɗauki littafi ka malami, an gane Hausan? Sai ka tattara ka je wajen malami ka duka gabansa gobe da safe, gobe da daddare, jibi da safe, jibi da daddare, sai ka ga shi kanshi irin wannan karatun da muke kafi ganewa. Amma ka ce za ka wadata da mu zo nan kawai mu zauna a sati sau ɗaya da ku, sau ɗaya a sati in karanta muku abin da iya na iya riƙewa da iya abin da na iya fahimta, ba zai mai da kai malami ba. Baƙi ƙato ne, sai a rinka kamo shi ana ɗaga shi ana buga shi da ƙasa sannan zai zauna.
Ka sai ga yanzu muna karatu, za ga ina tafiya ne, wani bai fahimta ba, haka za ta tafi.